Assalamu alaikum warahmatullah. Starlink by Airtel. Samun Starlink ta hanyar Airtel. Wata sabuwar yaudara da aka yi. To mu mun san daman kishin kishin kin da ARCEP take tana neman ta takura ma 'yan Wi-Fi zone, akwai wani abu a ƙasan shi. Sai mu gani sabon yaudaran da Airtel ta hito, wanda kuma 'yan ƙasa yana da kyau ku da kuke ma cikin Nijar musamman ku lura da wannan abun, kan mu yarda mu haɗa wannan yaudaran. Ku diba ya yanzu abin da ya faru a Algeria, suna ta biki. Wai Senegal ta ci coupe amma Algeria ke da biki. Wannan cikin adawa ne da yake tsakanin Maroc da Algeria. Dukkan wani abu wanda zai kumtata ma Algeria rai, Maroc jin daɗin shi take, haka su ma Algeria duk abu da zai kumtata ma Maroc rai, Algeria jin daɗi suke. Jiya abun da kuke gani da Senegal ta ci Coupe d'Afrique shine Algeria su kuma capital kinsu ta rikice suke ta biki kamar su ne suka ci. Wani rahoto suke ce har a Paris ma duk 'yan Algeria suka yi to suna jin ma Senegal daɗi. Ba dan Senegal kin ba, dan kawai cewa ba Maroc ba ce ta ci coupe kin nan. Mu dai 'yan Afirka muna yi ma Senegal murna, muna yi musu barka da cin wannan coupe da suka yi, duk da cewa an nemi a zalunce su, amma Allah shine ya yi adalcin shi, Senegal ta cancanci cin wannan kofi. Labari daga Difa. Daga yau ranar 19 ga wannan watan na Janvier, an tsakaita lokaci wanda amma tricycle da Adaidaita Sahu za su rinka yawo a cikin garin Difa, a cikin duka Difa. Sababbin awoyi aka ce daga ƙarfe 5 na sahe, ƙarfe 5 kenan da sassahe da asuba, har zuwa ƙarfe 6 na maraice na magariba, su ne lokacin wanda a ƙa'idance amma tricycle su Adaidaita Sahu za su iya zarganiya a cikin Difa. Bayan ƙarfe 6 na maraice har zuwa ƙarfe 5 na sahe babu wani tricycle da zai riƙa zarganiya. Wannan daga hukuma ta ce don tsaro ne, don gyaran ƙasa, don karewa. Sai mu faɗa amma ARCEP, a'a ba ARCEL ba, Airtel, duka dai tare suke. Airtel Niger suka yi wani biki a Radisson Blu don su hiddo wani sabon nizami wanda suke kiran shi Starlink by Airtel. A Hausance Airtel za su fara sayar da Starlink, amma su ne wai za su riƙa saida shi official ma. Da suka hito cikin bayanan su wai suka ce don su tabbatar da cewa in mutum ya sayi Starlink, wannan matsalolin na rashin abonnement ko ya sa kuɗi wani bin ya sa abonnement amma ba ta yi, babu security, babu technician masu kula. Su Airtel wai suka ce su yanzu za su ma ɗan Niger garantin cewa in ya sayi Starlink daga hannunsu, internet tana nan a lokaci, abonnement kin shi ba zai yi asaranta ba, za su yi mishi sécurisé kuma kowa da kowa zai samu. Wannan yaudara ce, ba a wani kwanance-kwanance. Yaudara ce wanda kasuwancin da 'yan Niger suke bayan Niger ta ba da umarni ta yi officializan a yi aiki da Starlink, sai 'yan Niger suka sai Starlink suke aiki da shi a gida ko masana'o'in shi, kuma wasu suka nemi hanyar yin kasuwancin shi ta hanyar Wi-Fi zone. To yanzu Airtel za ta yi Wi-Fi zone ne VIP kawai a ɗan yi mishi kwaskwarima. 'Yan Niger yana da kyau kan mu yarda da wannan yaudara. Sannan kuma wai program ne wanda Niger cikin ƙasashen farko ma ne a Afirka da za a fara testan wannan abun, ba ma wai an yi testan kin shi bayani kawai. Airtel za su koma 'yan kasuwa ne su riƙa sai da Starlink ta hanyar su. Wannan abu kuma ta yi da hannun hukuma. Sai mu koma baya da muka gani lokacin da ARCEP ta hito ta takura ma 'yan Wi-Fi zone, ta ce musu dole su je su sa ko kusan miliyan 5 ne, kuma wanda bai ba za a ci shi tara ko za a shi a kaso. Yanzu abin ya dan fara hitawa ƙiƙishi, ba mun ce tabbaci haka bane, amma alamun da suke hitawa kamar cewa kenan ARCEP tana yi ma wa'annan operator kin ne aiki. Yanzu ga Airtel nan ta zo tana neman ta kashe duka wasu Wi-Fi zone. Wannan sabuwar yaudara ce na cewa in ɗan ƙasa ya tashi yana neman ya ma kanshi wasu kasuwanci, sai manyan kamfanoni su bi ta bayan fage don su kashe ma 'yan ƙasa wannan abun, kuma kullum ɗan ƙasa sai ku yana talauci, manyan kamfanoni su ne suke ci gaba. Anan ya kamata mu kirayi hukumar mu kuma mu yi magana tsakanin 'yan ƙasa da hukuma. Gaskiya ce ya kamata mu faɗi. Hukumar mu ta Niger tun da siyasan har yanzu da suwan CNSP nan ba ta ɗaukan doka, musamman ma na wurin kasuwanci da abun da yake gyara 'yan ƙasa. Suna ɗaukan doka ne da abun da yake gyara manyan kamfanoni, yawancinsu ba ma kamfanonin Nijar ba ne. Ta yaya ne za a ce bayan 'yan Nijar sun samu hanyoyi da suke ɗan cin wani abu dala 20 jika, amma jika biyunsu ta hanyar Wi-Fi zone, yanzu ake neman a ba Airtel wannan abun wanda Airtel kin shekara da shekaru bata kawo ingantaccen internet ba ta hanyanta, ko kuma Nijar ba a koma ba aka yi aiki da Service na telecommunication kinmu na cikin ƙasa ba a yi aiki da su ba, aka ƙarfafa su, sai aka ƙara barin Airtel yanzu za ta kama ta riƙa cin zarafi. Kuma tabbaci ne in abun nan ya yi Airtel ta fara, kenan za a zo a ƙumtata ma masu wifi zone a cikin kasuwanci da yawa. 'Yan ƙananan kasuwa masu shiga Benin a lokacin frontière a buɗe yanzu, ko Nigeria ko Mali ko ina suke shiga, in sun zo da kayan su dédouanement taka su ake, a ƙumtata su, a riƙa amshe musu kuɗin su. Abubuwa da yawa a cikin Niger, hukuma batta kula da ɗan ƙasa, batta kama mashi. Hukuma mai kula ita ce wanda take sauƙaƙa ma ɗan ƙasa hanyoyin kasuwanci, ita ce wanda take diba al'amarin shi, a ɗan riƙa ɗaga mishi ƙafa wani bin na hanyar tax, a ɗan riƙa ɗaga mishi ƙafa ko a riƙa mishi rage ko a sauƙaƙa mishi sayo kaya. Amma hukumar mu ta Niger, tun da 'yan siyasan har yau muna ƙara maimaitawa, batta ɗaukan decision wanda take yin shi dan ƙasa, batta tunanin me yake gyara ɗan ƙasa, tunani kawai suke na manyan kamfani. Duka abun da manyan kamfani suka ce suna yi abu ne wanda ministar mu na economy ya kamata ta diba, telecommunication yanzu muke magana su diba, premier minister ya diba wannan abun. Ya kamata a ce ɗan ƙasa yau a Niger yana da haƙƙin shi ma ya kasuwancin shi, ba a riƙa barin manyan kamfanunnuka suna amma monopolizan komi da komi. Starlink by Internet yaudara ne. Muna kiran 'yan Nijar da kar ku yarda da wannan yaudaran, tunda zan mu je ne mu sa duka kuɗinmu a cikin wani wuri, kuma ba wata service bace da suke kawo mana, service ce wanda kowa ma yana iya yin shi. Ku je ku sai Starlink ku tun da official ne, ana saida shi a Niger. Kar ku bi wai ta hanyar Airtel, ƙara muku kuɗi ne za su yi, zaluncin mu ne za su yi, za su kashe kasuwanci na wifi zone wanda 'yan uwanmu suka fara. Kuma muke tabbatar ma da ARCEP na cewa juwankin nan da kuka ba da délai muna jiran shi, amma haƙƙin 'yan ƙasa ba zan mu yi shiru ba. Muna ji muna gani ku ba wasu kamfanoni wanda ba su mana amfanin kirki a cikin ƙasa, ku ba su ikon su su yi kuɗi, su tattara duka miliyarkan kuɗi don a karya 'yan uwanmu masu kasuwanci don su ci da iyalansu. Allah ya sa hukumarmu ta fara tunani, musamman ma na harkan kasuwanci, da tunanin da zai gyara 'yan ƙasa, ba tunani ba na a murƙushe ɗan ƙasa a karya shi don gyaran wasu manyan kamfanonuka. Allah ya kawo adalci a ƙasarmu Niger. Allah ya sa mu dace.